Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu a koda yaushe, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a kowane lokaci. Wato a yau dai akwai, za mu ce, baƙonmu wanda shi ma ya ziyarci cikin wannan studio namu mai albarka. Wato yau muna tare da wato Dogon Sharif, wanda Dogon Sharif dai bakude ne, wanda shi ma kuma yake buga wasa a ɓangaren dambe a ɓangaren harkar kudu. Amma kafin mu ce komai, za mu sa dai Dogon Sharif, wato wanda ake kira da Ebolan Gawo, shi ma za mu ji ya aka yi sami Ebolan Gawo, ya kuma Dogon Sharif ɗin ma ya same ta. A wannan lokaci, kafin mu shiga hirar da za mu yi da shi Dogon Sharif, za mu so yi wa mutane bayanin inda aka haife shi da kuma inda ya taso a wannan lokaci. Dogon Sharif, masu saurare za su so su ji inda aka haife ka da kuma inda ka taso kafin mu shiga.
To, su a nan Dala aka haife ni. Dala Jakara kenan. Yawa, Kano, eh, Kano. Gaskiya ne.
Dala Local Government?
Eh, compound Dala Local Government. Na taso kuma cikin gari. Da kuma na zo, gaskiya ba wani sana'a da nake sha'awa irin dambe. Gaskiya na ce to ni ma dai bari an zo, tunda wannan harkar dai ta maza ce, bari an zo dan ƙoƙarta an ga dan iya abin da zan iya, tunda wannan harkar dai ta maza ce ko ba kamar ta matasa ce. Na ce to ni ma dai bari an ɗan lallaɓa an ga ko zan iya ko ba kamar da kuma muna nan muna ɗan lallaɓa, muna ɗan iya gwargwadon mu dai iya yanda Allah ga za mu iya kafin wani lokaci.
Na ka ɗan boyewa masu saurare fuskar taka, kaɗan juya inda za su dinga kallon ka su gane da wa ake magana a wannan lokaci. To Dogon Sharif, an haife ka a Dala kuma ka fara dambe a nan jihar Kano. Za mu ce Dogon Sharif, a haka za mu ce kamar shekarunka nawa?
Sai zan kai shekara 24 zuwa da 5.
Yanzu haka shekararka 24 zuwa da 5. To Dogon Sharif, da yawa misali musamman kudawanku wasu za su ga cewa kamar da za a ce jiki ne ya kai ka, wasu suna su ɗauka ka kai shekara a irin 37 ko 38 a yanayin dambe da ake bugawa. Kuma yanzu ga shi inda ka fi gaya wa masu saurare shekarunka a wannan lokaci. To ko Dogon Sharif zai gaya me ya kai ka sha'awar shiga dambe?
Gaskiya ne, ko da ma akwai wasu abokai na da dama wanda suke ɗan yin dambe, ni ko lokacin ina yin bal. To yadda nake muna dan zuwa kallo, muna dan zuwa kallo, wata dan dai nace musu to wannan harkar dai, tunda harkar da ga dai ana dan samu kuma harkar ta maza ce. Suka ce min to ai wannan harkar bai kamata ba, harkar nan ya shi. Nace to ni ma dai tunda da namiji ne zan daure in iya daidai gwargwado na. Suka ce to shikenan, duk ran da na shirya suna ta nan zan iya gwamnati. A to ni kuma duk abin da namiji zai yi in dai na neman kuɗi ne, ni ma me ba zan iya ba. To yi ne cikin ikon Allah ta rana ko dai suka shirya su tafiya, ko ni ma na shirya na biyu su. To ni muka da muka tuɓe muka ne dan ba ne dan ranar sai Allah ban sa dan na farko kisa na he ne munna. To wannan kisan da ya sa na shiga kuma dan ban kisa ne mai kyau. To wannan kisan da na yi ji har ra'ayina har ya gama ai kamar zan iya cin wani abu a ciki harkar damban, zan iya kai wani level da duk da lokacin ban san ko me nake da wani irin level ake zuwa ba. Nake tunanin Ubangiji ne ma zai kan irin wannan level din ko zan samu wani abu.
Na to Dogon Sharif, gashi a yanzu a duba da mahangar damba da muke kalla a wannan yanayi. Dogon Sharif, gashi kana ƙoƙari, misali kana yin dambe, amma za mu ga kamar ɓangaren ku na kudu suna ganin cewa kamar wai baka da zuciya. To yaya kake ganin wannan baka da zuciya din da suke faɗa, wacce ta dambe, wacce ana cewa za ka taka dambe zuciyarka tana da saurin karaya? Me Dogon Sharif zai ce da wannan?
To mai gida Musau, shi dai harkar sport da ka gani, duk wanda aka ce harkar wannan dambe harka ce ta namiji, kuma harka ce ta ba tsoro, dan mai tsoro ba zai zo ya damba ba. Ko ba haka ba ne ba? Kuma damba dai ina yi daidai gwargwado na, saboda in dai aka ce duk abin da aka ce kana yi dan rashin iyawarka, in kana yi kana yi kana taɓa, wata ran zai zama ma jiki, zai zama ma wani abu. Amma wannan harka ba wani magana tsoro ba, tunda da ina da tsoro ai ba zan zauna a gidan mu, tunda ina da sana'o'i da yawa da zan yi, kuma ina da sana'a. Amma wannan ba wani harka tsoro, namiji ne kai, namiji ne mai a ciki, kuma ana bige ni ina bige, ko a wahala ko in wahala da ka, ko ka wahala da ni ko in wahala da ka, ko ai ta baki sa. Mu wannan harkar da ko rauni muke zo, tunda ma harka ce da dole an da ke lafiya kai, kuma sai kana da lafiya za a yi da kai.
To Dogon Sharif, misali akwai damba da yawa wanda za ga Dogon Sharif ya taka, an yi kamar turmi biyu da Dogon Sharif ko turmi ɗaya, wai sai a ce wai Dogon Sharif wai ya koma wai bayan benci ya ɓuya, wai yana zuro kai, wai ya ga wai abokin nan ya kwance hannu ko bai kwance ba. Mai Dogon Sharif zai ce da wannan?
A ba an ba wani abokin dambe na da wai zai ce na ji tsoron ko kuma na koma cikin yan kallo ko kuma Ko inda ka ban tuɓe ni dai ra'ayi na ne ranar ina buƙatar hutu, amma ba wannan ba. To muna dambe da kai, muna dambe da kai, kana bige ni ina bige, to kuma tsoron ka na me zan ji? Ai baka zo ba, ai ba wani tsoron ka zan ji. Bayan ni ma in dinga addu'a Ubangiji Allah dora ni akan ka, ai ba zan ji tsoron ka ba, tunda na tabbatar in muka damban nan wata illa mita ba kisa, wata illa kuma mika bige ni, wata illa in bige ka, saboda ita wannan mace mai ciki ce, ba san me za ta haifa ba wannan damban da muke, ko ba ka ba ne. Amma ba wani tsoro a cikin zuciya ne, ko da ina yi dai wasu suna ganin kamar wai ko tsoro ne ba. Ka san a rayuwa kowa da nature, kowa da a duniya da hagu da ko dama ko irin damban da yake buga, ko ba haka ba ne ba.
Ko Dogon Sharif, yanzu misali a damban da musamman mu ɗauko a nan jihar Kano, Dogon Sharif zai iya gaya mana misali wa'inda Dogon Sharif ya nasara a kansa a harkar damba a jihar Kano, misali a ce wanda suka zo suke tashi a jihar Kano a wannan lokaci, Dogon Sharif zai iya mana bayanin su?
Gaskiya ne, akwai yan damba da dama da yara, amma irin yara haka masu tasowa masu lokaci. Gaskiya ne, kaga akwai lokacin da su Autan Mamman suka zo suna dan bige bigen suna mai, ni kuma lokacin ina garin Katsina. Sai Ubangiji Allah kana kuma muka yi damba dai, Ubangiji Allah bai bani sa'a kansa ba, kuma shi ma Allah bai ba shi sa'a kaina ba. Amma mun yi damba, mun yi dambe ba kisa, ma dan mu ta kai wajen huɗu ko biyar sannan ma kama kaina na tafi, ko ba ka ba. Kuma daga ba Ubangiji Allah sa wasu yara ma suna tasowa suka taso, kamar ga wasu yara irin su Bagon Alkaji, kaga yaran nan yaron ne mai lokacin da kuma yaran wanda irin yan tahe su ma na gaba da shi ko wanda ba su kai shi ba suna tsoron, tunda ka san aka ce kana lokaci duk dan banka ko na ba dole za ka tsorata da wani wanda yake lokaci akan ka, tunda shi dama neman suna ga, ko ba ka ba ne ba. Yanzu kamar irin sarrafa namu da ake yanzu, kamar ɓangaren kudu, amma irin sarrafa su waye dai ga sunan dai yan damban mu. Ka zo ɓangaren arewa, duk wani yaro wani mai lokaci, dan duk wanda bige Bagon 'Yan Sanda a yanzu a season nan a matasan nan, to ba wanda ba zai bige ba in ya fasa ƙofar nan, ko ba haka ba ne ba. To amma ni kaga da ke cikin ikon Ubangiji kuma Allah sai yaran na zo aka ana tunanin to ni ma yaron ai me ne zai iya wucewa da ni, ko baka. Muka zo muka damba na farko, Allah dora na kansa. Muka zo a ƙara samun damba biyu, Allah ƙara dora na kansa. Sai na ɗan yi tafiya kwana 2, na je na dawo, ina da aka ce ai yaron shi ya koren daga gari. Sai na nuna ai ba haka ba ne, aka ce to a sa mana kuɗi. Ya ce to ba matsala. Yaron ma da aka sa mana kuɗi kansa ya ce bara ya shawara, ko ba ka. Kuma rana ƙara yin damba, damban mun uku kenan, kuma Allah ƙara dora na kansa, damban mun uku da shi yaron kuma kisa uku ne masa, ko ba haka ba ne.
To yanzu misali Dogon Sharif, mun ji kayi magana Autan Mamman, mu ɗauko baya. Yanzu Autan Mamman dai mun ga yaro ne shi ma dai, duk sa'annunku ne wanda kuka taso su ma suke damba a wannan lokaci. Ko Dogon Sharif zai iya gaya mana tsakaninsu da Autan Mamman kisa nawa da nawa suke da shi?
Sani tsakaninmu da Autan Mamman kisa 1 da 1 muke da shi. Na bige shi, shi ma ya bige. Na bige shi a garin Katsina, shi ma bige na a garin Katsina. Na bige shi cikin kofin tiyata, shi ma mun zo kasuwar duniya ya bige ni. Shi ne tsakanin da muke da shi, ya bige ni sau ɗaya, na bige shi sau ɗaya.
Wato Bagon 'Yan Sanda kun taɓa damba da shi?
Gaskiya ba mu taɓa da Bagon 'Yan Sanda ba, amma kuma ina so a yi. Saboda an ka kula ai akwai ran da aka taɓa haɗa mu da shi a nan jihar Kano, ana tunanin jin kama ya ce an yi zama su nake taɗa, kuma sai aka haɗa mu damban, sai yaron shi Bagon Manca, ka san muna damban da shi, ya ce ko ya fita da ni, sai Bago ya ce zan iya mana, ce a zan iya mana, tunda wa san mai nasara a cikin mu, zan iya ya Bago ko ya Bago, kuma na cika na shigo tsakiyar fili na ga Bago ya warware hannun shi, ko ba ka ba. Amma ni duk ko ranar da an yi dama cikin confidence ina zan yi damban, saboda ba san me za ta yanka ba, ko ba.
Dogon Sharif, misali akwai sufotan ku misali musamman na Kudawa wanda suke cewa Dogon Sharif gashi Allah ya baka girma kuma ya baka ƙarfi, wanda duk abin da ɗan damba ake so ya riga ya haɗa. Dan a baya akwai Kudawan da suke cewa ma akwai Dogo Mai Takwasara da yake cewa Dogon Sharif da yana da zuciya ta yin dambe da mun shiga uku, in ji fa Dogo Mai Takwasara, in ji wani sufotan ku wanda yake faɗa. To amma sun ce wa Dogon Sharif wa zuciyarsa a kare take. Wai Dogon Sharif, muna so ka gaya mana wai menene ma kare zuciyar?
Gaskiya ne.
Na'am.
Ai ni a tunanin kare zuciya shine wanda baya son yin abu ko kuma an sa shi ya yi. Shi na ɗauka ne rashin zuciya. Amma ni na ga an sa ni zan yi, ko an ɗauko ko muka ɗauko kiɗa na ɗan da wannan zan ce zan yi, to ai tunanin na ba rashin zuciya ba ne, kuma wannan taka zan yi daidai gwargwado na, ko ba haka ba ne ba. Zan iya abin da na iya, ko ba haka ba ne ba. Kuma ni dan ba wanda nake tsoro, tunda duk gidan na duk wanda za a zo a ɗan dan shi to da kan ba wanda ba zan ce ba zan yi dan shi ba, ina tuɓe in iya gwargwado na, ko ba ka ba, wai tsoro.
To Dogon Sharif, misali mu ɗauko dambanku da kai da Ramadan wanda kuka yi kwanan nan, wanda ana ganin cewa dai Ramadan kamar misali yaro ne a ƙasan ka wanda ya taso ko da kusan duk shekarun ku ɗaya, wanda dai amma za a ga cewa a zahiri kafin Ramadan ƙarfi, kafin Ramadan komai na zati na dambe a wannan lokaci. Kun yi damba da Ramadan misali, da kuke damba da Ramadan misali, bari an kunna maka wannan damban ka gani misali kamar haka. Wannan dambe naku gashi nan wanda kuka yi shi da kai da Ramadan. Yanzu a wannan damba da kuka yi, Da yawa suna cewa Dogon Sharif yaron nan ya takure shi, ya takure shi a wannan dambe. Me Dogon Sharif zai ce a wannan dambe da suka buga da wannan yaro Ramadan?
To ne wannan dambe ba abin da ce game ga wannan dambe, saboda wannan damben ko baka ba yaro ne mai lokaci, kuma ni ma na gode daidai basira ta, ko baka bane, kuma ba wai dan ina tsoron yaron ba, kuma na san in dai muna yi gobe in Allah da zan bige yaron nan, don ko yau ya ce haka haka ma ya ce yau haka take, saboda ni yanzu ya zama abokin dambe, na zama abokin neman abinci na kenan, ko ba haka bane ba. Wasu suna tunanin ai yaron nan lokaci yake zai iya bige ni, ko kuma suna tunanin wasu kuma ko dama suna tunanin ai na bi shi ƙarfi ko me zan bige shi, ko ba haka bane. Idan ka san komai na rayuwa harka komai akwai da a sauransu ko to ni ma ina yi daidai gwargwado na, kuma aka koyo yaron ne ce ya aka ɗauko ya ɗauko ya ce ya za mu, ko ba haka bane. Idan muna yi da gobe tsakanin su ai anan za a bambance tsakanin tsakuwa da aya, ko ba haka bane. Indai ana yi da gobe to ko ya fita da ni ko in fita da shi.
To Dogon Sharif, misali kamar yadda muke kallon wannan dambe, kai dai kaga a lokacin a farko a wannan lokaci mun ga Dogon Sharif dan da farko inda ka buɗe wa yaron wuta, ana ta tunanin cewa Dogon Sharif yaron nan ma ba zai shura a gaban Dogon Sharif ba, sai daga ƙarshe kuma sai muka ga yaron yana tsaye da Dogon Sharif, sai aka ga Dogon Sharif ma kamar so yake a raba wannan dambe. Yaya ka ji a zuciyarka?
A ba sawa ai ba wai so nake a raba ba. Ka san ita wannan harkar tamu komai na kana yi da lafiya ne, kuma komai kana yi da jiki ne, ko ba ka bane. Ba wai na ji tsoron sa bane lokacin da zan buɗe mota, saboda shi wai da kake ji da gani ita wannan harkar tamu ana son gas ne, to kuma lokacin ba wai tsoron yana dai ko me na wani na gaji. Kuma ka san kowane harka kake yi, ba wai harkar dambe ba, ko wani harkar me, ko da a ce dan balla sauran su kan kana yi, ko harkar irin na mako da ka san idan in ka gaji kana dan buƙatar hutu, ba wai tsoro bane ba, ko ba ka bane. Yau kana buƙatar ka dan hutu, ko a je dan hutu a dan fesa ruwa dan sauran su, ko ba ka ba wai na ji tsoron yaron bane ba, ko ba ka ba. Dan yaron ainihi dai ji tsoro na inda yan kola dan man ayatin adam man za ka gane tsakanin da shi wa ke tsoron wani.
To ai mun ga da farko Dogon Sharif kamar yadda ka tawo ka buɗe wuta kuke yin damban, daga ƙarshe kuma muka ga Dogon Sharif kamar neman mafaka kake ko so kake lafari ya zo ya raba damban.
Ina ba ya na zan so ya zo ya raba. A cikin shi yaron yana ganin kamar na tsoro ko yan kallo a cikin yaron, idan ya tono shi zai gane cewa na ji tsoro ne ko kuma na gaza ne. Idan ya tono shi muka gamo da shi ai zai gane cewa tsoro ne ko kuma ba tsoro ba ne.
To yanzu misali Dogon Sharif, a mu to ɓangaren Gurmaɗa. Dogon Sharif, a ɓangaren Gurmaɗa su a kake jin tsoro yanzu wanda suka fi dawa kake jin tsoron sa in kaga sun tube da?
Gaskiya babu su a dai yanzu a lokacin nan dai inda nake ji na gaskiya babu.
Babu.
Gaskiya babu.
Ka dai tuna dai Dogon Sharif.
A mai gida masu to babu ba mai harkar.
To Dogon Sharif, abin da yasa na ce ka dai tuna, ba zan manta ba, akwai wani damben sarauta na waccan shekarar wanda ya haɗo ku da kai da Dogo Mai Takwasara, wanda aka ce sabota suka zo aka ce ana faɗa tun kafin a shiga filin dambe wanda za ku yi da kai da Dogo Mai Takwasara. Aka ce Dogon Sharif ya je ya samu Dogo Mai Takwasara ya ce masa, "Dogo, dambe ya haɗa ni da kai, amma dan Allah wani arziki guda ɗaya za ka yi mun." Dogo ya ce, "Dogon Sharif, wani arziki zan ma?" Ka ce kawai kai burinka kada ma ya kai ma duka, idan an take damban nan zaka taho da gudu kawai ya baka guri ka je ka dafa. Kuma muka ga Dogon Sharif ana taka damba ka shigo a miliyan, Dogo ya baka guri ka je ka zauna. Mai Dogon Sharif zai ce da wannan?
A mai gida masu Mai Takwasara fa dambe yake yi, kuma dambe ne, kuma Mai Takwasara ba zai bige ne suna ba, dai ni in bige shi ne suna. Dan haka kaga tsakanin da shi ba wani magana tsoro, ko ba haka bane ba. Yawwa.
To ai misali kamar magana da mutane suka zo suka faɗa, sai muka ga abin kuma ya zo daidai da wannan magana da mutane suka faɗa. Aka ce ana zargin Dogon Sharif da dama tuntune je ya samu Dogo ya ce, "Dogo, kai min arziki, arzikin da za ka yi ba sai ka kai min duka ba, kawai zan je in taho da gudu ka bani guri zan je in dafa." Kuma kawai sai aka ga Dogon Sharif ya je ya kai duka ya je ya dafa. To ya Dogon Sharif zai karo wannan magana?
A ba ai ba wai ni ai tunda muke magana da Mai Takwasara, in ba magana wai ina wani ina gajiya na gaisuwa ba abin da ne mutumin da yake birnin Kebbi ne nake cikin Kano bai zai haɗa da shi magana wai mutunci ko wani mai harka ne mu ni nake so in taka dan barci in muke, saboda idan na buge shi zan ƙara yin sama ne. To kuma tsoron shi zan ji ko kuma in je in ce in nemi ya fiyo kisa wani ai mai dan ban ya bige ne. Kuma duk wani abu da kaga ya faru wai dan mu da shi, to ko ubangiji ya rubuta da baraka ne, ko zan tono shi in dafa ne ko kuma wani abu, amma ba wai ba dai ina tsoron ba wai kuma dan da niyya ba, ko ba ka bane ba. Ni ma nan shi da na to ai janyewa da kuma ya to mun gamu, ai ba san tsakanin da shi wanda zai faɗi ba. Shine.
To yanzu misali Dogon Sharif, kana tunanin dai yanzu baka jin tsoron Dogo, ko gobe aka haɗa ka da Dogo zaka fito kai da?
Gaskiya ne wannan.
To Dogo, duniya ba tana jin ka Dogon Sharif, kar kuma a haɗa ka da Dogo Mai Takwasara ga kana raɓe raɓe, ko a ce ka kuma shiga tsakiyar benci ka zauna.
A ba tsakiyar biyancin me zan shiga? A ba wani tsakiyar biyanci da zan shiga.
To Dogon Sharif, yanzu me fatanka da masoyanka misali na kudu, wanda dai duk mun ga su masoyan naku na kudu suna cewa Dogon Sharif, kwanaki ma mun ga wata yar tarzoma ta taso tsakanin su manyan sufotan ku na kudu, ko in ce iyayen gidanka na ɓangaren kudu, wanda suna cewa wai a ka je wai ɓangaren gudu ma su siye ka, ko ka je Jamus su siye ka. A wannan dai lokaci aka dan yahar kuma aka dawo aka daidaita. Mai Dogon Sharif zai ce da wannan?
To mai gida masu ba ni ba abin da ce da wannan gani dai dan bani na sa kaina. Ko ba haka ba ne ba? Dan ba wani mutumin ba ne da ya taso yana da mu, kuma wannan harkar da aka sani, wannan aka sani da su, ko ba haka ba, ake ce musu yan power, ko ba haka ba? Ni ko wannan dan ba ina yi ne da ra'ayi, ba wai don wani ba, da na burge da ban burge ka ba ni ba ruwa na, ko ba haka ba? Ina yi ne da ra'ayin kaina, ko ba haka ba ne ba? In na burge ka mun adda Ubangiji Allah ka nawa. Idan muka dama ta ai dama duk lalacin ka akwai mai ƙaunar ka, duk kuma ƙoƙarin ka akwai mai san ka. Akwai wanda suka fi ni dambe, suka fi ni lokaci, suka kuma suna samun hasada, duk ƙoƙarin da aka dace musu ba su yi ba saboda ba ka san su, ko ba haka ba ne ba? To ni ma duk idan ka nuna wai ba na ƙoƙari, to kuma wani zai ce a na yi ƙoƙari. Ita ma da rayuwar duniya ai haka take, ko ba haka ba ne? Duk duniya ba wanda ko musulmi ko kafir ba wanda ba ya hasada, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne. To Dogon Sharif, kamar misali mutane da suke caka juya can masu kallo suna kallon ka.
Yawwa.
Dogon Sharif, kamar yanzu mutane da suke cewa Dogon Sharif baya da zuciya. To ko kana so zaka gaya masu kallo su gaya ma yadda ake sayar da zuciyar nan ka je ka so.
Mai gida masa ba ita ba a sai da zuciya, amma duk abin da sun ita wannan harkar ta maza ke yin ta, ko ba haka ba ne ba?
Eh. Eh. Mm.
Yawwa, idan kana ganin banda zuciya ko kana ganin ka iya, tunda ai kana tunani ne mara zuciya, ko ba haka ba ne?
Eh.
Ko dan dambo ko dan kallo ka zo ka tube ka gwada ya ka ga ya harkar nan take ciki, ka zo ka kamo ni, kuma ko ba ni ba ka kamo wasu, ga yara na masu tasowa, ga kuma wasu nan, ko ba ka shine zan gane ka kai mai zuciya.
Eh.
An ka taka dan muka kafin ibda ido ka nauye shi ya faɗi, shine zan tabbatar mutum ai ya kai mai zuciya, ko ba haka ba ne?
Eh. Gaskiya ne.
Saboda ita wannan harkar ta ma tana ba abin da ba tana harkar taimako da addu'o'i da sauransu, ko ba haka ba ne?
Haka.
Saboda akwai wanda zai zo ce ma a kai wancan bago yan sanda ne ana kalin bello sun ta kwasa da sauransu, wanda duniya ta riga ta gama ta san su, ya za yi kai mun da mara su?
Eh. Gaskiya ne.
Sai in ce ma eh to ai dama ni harka ta da mana, zan ce ma ina da mara su, amma ka san komai ina son taimako, ko ba haka ba ne ba?
Mm.
Sai in ce ma to zan yi damban nan, amma ni ma ya za a yi kai ni wajen harkar taimako?
Gaskiya. Mm.
To da kai wa mutum ya kauce, kuma in ka zo aka haɗa ka ce ba haka ba, ya ce me yasa baka ba?
Mm.
In ka ce baka shirya ba, sai ce a tsoro ne. Kuma bayan mutumin nan da ka ce ma yana so ka dan wani, ka ce taimaka mu, kuma ba zai iya taimakon ka ba.
Mm. Eh. To yanzu misali Dogon Sharif, a wannan dambe da ake yi kuma Dogon Sharif misali kana damba da kudu, kana damba da au, kana damba da Guramaɗa, kana damba da Jamus.
Kaga shi ne.
Wato Dogon Sharif, me fatan ka yanzu misali da su kansu iyayen gidanka misali na kudawa?
To ni kowa da kowa ina ma fatan alkhairi, ko ba haka ba ne ba?
Mm.
Ita dai wannan kuma dan mata mu da masu ita, ka san komai lokaci ne, ko ba ka ba?
Eh. Haka ne.
Yawa, ita kuma ka san duk ga sanan muna ganin ma da manyan mu da na ƙasa da mu yadda suke kare a wannan harkar ta mu da wasa, saboda ita da muka san sai da lafiya ake yanka, saboda an baka da lafiya ba banza ta biyo ka, ko ba haka ba ne?
Mm. Haka ne. Mm.
Idan ina nan fatan Ubangiji wannan abu da shi ka san lokaci ne, Ubangiji Allah ba mu fita lafiya, kuma ya ba mu sa ya ba mu abin yi, ba magani ba ga wasu namu ma dai wanda masu shigowa da kuma wanda suke son su fita.
Mm. Mm.
Ubangiji Allah ya baka aikin, saboda ai dan dama ita ba sana'a bace ba, akwai ba wai an ce ma ba wai sana'a bace, sana'a ce lokacin da kake da lafiya za ka yi ta ka samu abin da kake so, ko baka ba?
Mm. Mm. Mm.
Amma idan ka tabbatar ka fara wayin ƙasa, ya ka nemi abin yi, ko baka ba ne?
Haka ne.
Yawwa.
Wato kana tunanin cewa dambe idan ka fara ƙasa ba sana'a ba ce ba, a yanzu ne in mutum yake da ƙarfi ta zama sana'a?
Wannan haka yake, ko a wajen ƙungiya ko a wajen waye, sai kana da lafiya ake yi da kai.
Eh. Eh. To Dogon Sharif, mun ji wasu suna ce maka Ebolan Gawo.
Yawwa, don ba.
Ya aka yi ka sami Ebolan Gawo?
To wannan suna ne wanda na je wani ƙauye nan ana ce ma Gawan Bature.
Eh.
Yau ba wai sama aka ba, ko dai lokacin da na je ne ina Dogon Sharif, to kuma da na je ina suna na Dogon Sharif, idan na je sai aka ɗauko, akwai wani makaɗi ana can Bugobori.
Eh.
To idan aka ɗauko kiɗan Ebola sai an hau. To shine kaga dalilin da idan na ɗan zazzaga ko ina na zazzaga ko ina ana ce min Ebola, Ebola, Ebola.
Eh. Eh.
To sai na zo cikin gari ina, sai na zo cikin gari, na zo cikin gari ina ko ina yawa yanzu ana ce min Ebola, Ebola.
Mm.
Sai wasu kuma suna ce wancan Ebola ai a gawa yake, a gawa yake. To kai dalilin da yasa wasu suna ce min Ebola ga, amma fa ni ba wai san sunan nake ba, saboda suna na Dogon Sharif, na fi so dogon niyya ta sanna Dogon.
To yanzu misali ga shi Ebola wanda ya yi suna kuma Ebola ya yi ritaya. Me yasa ba za ka so wannan suna ka hau kan wannan suna ba ko ka ƙara tasiri a dambanka?
Ai duk wani tasiri Kafin a san shi an san mai gidana. Ko ba haka ba ne? Ni na fi so a ra'ayin kana tashi da sunan mai gidana, saboda shi Ebola ya riga ya zamanin shi, ya riga ya wuce. Ko ba haka ba ne? Akwai irin su Rabai, su Tobi da sauransu da suke tasowa, su Bagon Ebola. Me zaka ana wannan Bagon Ebola ne? To ka gani kuma bai kamata ina wai zo na.
To ai misali wancan an ce Bagon Ebola, kai kuma gani ake yanzu ga baki ɗaya girman ka ya kai irin na Ebola, tsayin ka ya kai irin na Ebola, ƙarfin ka ya kai na irin na Ebola. Idan ka hau wannan suna na Ebola gawo, ana ganin sunan zai ma tasiri kuma za ka yi. Amma me yasa baka so? Ko kana ganin jarumtarka ce bata kai irin ta Ebola ba?
A ba ni ya san ce jarumta ba ta kai, ai shi ma ba wai shi ya ba kansa ba, Allah ne ya ba shi. Idan kuma hakan ne fa alkhairi, Ubangiji Allah ba naka kuma ya sama in fi shi. Ai ka san kuma wani na fin wani, ko ba haka ba ne? Wani kuma baya kai wani. In hakan ne fa alkhairi, to Ubangiji Allah dora ma haka ya ba mu lokacin wanda za mu yi daidai namu gurgudu.
To yanzu Dogon Sharif, a ƙarshe, wanda kisa aka taɓa yi ma wanda har yanzu baka ɗauki fansa ba, kuma kisan yayi muni wanda kake jin haushinsa baka rama ba?
Gaskiya an mun kisoshi da yawa kuma ni ma na yi.
Yanzu ka ɗauko mana ɗaya wanda ya fi muni wanda aka yi ma har yanzu in ka tuna shi kake yake wannan kisan kake yake sa ma tsoron damba a ranka.
Ani ba wani kisa da yake samun tsoron dambe bayan tunda mai a cikin ni ma na suma da ni an suma da ni, kuma tsoron me zan je? Ko ita wannan kaddara ce ta riga ta riga ta.
To kisan waye? Ka fito mana da ƙwaya ɗaya muke so mu ji wanda kisa ne. Juyo can, masu saurare suna kallon ka. Juya sosai sosai, masu saurare suna kallon ka. Gaya mana wanne kisa ne wanda zaka fito mana da shi wanda aka yi maka wanda har yanzu kake ta jin haushin kisan in ka tuna.
Sana akwai wani kisan mu da muka a Hadeja da Ɗanladi na Geza, abin ne ya mun ciwo. Kuma abin da ya mutu da ya kwashe ne ranar ya zo yana ta hazansa, ya buge wani, ya buge wani, kuma muka damu da shi. Ubangiji Allah bai sa shi ma ya kwashe ni. Sai na zo gida Kano. To ran da na kuma ni amma ba wai kisan da mun fa ta bata mun rai ba, ko bakin cikin da ni da ranar da na duro garin na ji gida na dawo shi kuma da asuba ya ware. To ko abin da ya je ya haushi kenan. Kuma Ubangiji Allah ya bani sa na bayyana da labarin an ce ai ya dawo Kano, kuma da na zo Kano sai hana ni da mutu. Wannan abin da shine ya bata mana dan ni ma gaskiya da ya bani fasa da an yi ta takara, kuma har yau Allah bai ƙara haɗan da shi ba.
Shi Dan Ladin Geza kenan.
Gaskiya har yau Allah bai ƙara haɗan da shi.
To yanzu misali Dogon Sharu, kai kuma wani kisa ka taɓa yi wanda da kai kisan ma sai da ka tausaya wa mutum?
Gaskiya dai ya musu ba akwai su da yawa, idan gaskiya na kwakwashe ba da dama ma ba su irgu ba.
To ka ɗauko mana guda ɗaya, kisan da kai wa Autan Mamman, ya ka tausaya masa lokacin da kai masa koya?
Ba ƙarya gaskiya. Shi ma gaskiya dan ban ba ƙarya na yi mai kisa mai kyau wanda nake so, saboda a yanda ake faɗansa ake zuzuta shi a lokacin, kuma Ubangiji ya dora na kansa. Kuma Allah ya sa muka yi damba da shi na kwaye shi ranar. Dan gaskiya ni ma ranar na ina murna gaskiya. Na ji daɗin kisan nan sosai da sosai.
To kana ganin cewa a lokacin sannan Autan Mamman bai fara tashi ba, ko kuma yana kan tashensa ka bige shi?
Gaskiya yana bige-bige, tunda aka ga yana Katsina ma ya bige kowa, ni ma Allah ya kawo ni. Kuma muka yi dan mu da shi, Ubangiji ya bani sa na bige shi.
To Dogon Sharif, gashi dai duk wani babban ɗan damba wanda ake ji da shi, idan aka ɗauko tarihin damban ku da shi, za a ji Dogon Sharif kun yi kare jini biri jini da shi, ko a ce ka bige shi, ko a ce ma ya sha da ƙyar, ko a ce ya yi waye. To amma wai me yasa har yanzu ƙoƙarin Dogon Sharif bai gamsar da wai mutane ba? Ko so suke Dogon Sharif a rana ya dinga yin damba kamar guda huɗu ko biyar shine zai gamsar da su?
Gaskiya ne. Ai mai gida musu bara an gama wani abu. Ai da wani dan kallo zai ce ma kai, wani ya ce kai kwaro, wani ya ce bai kai kwaro ba. Ka san kuma akwai lokacin da idan lokacin ya zo, ko ba ka ba, idan lokacin ya zo wani ma da kana wata duniya zaka ji ya ce ma kai an ce wani ba kaza ba kaza, amma ya za ya ga kaza ɗin nan, ko ba ka ba ne? Wallahi a yanzu haka nake gama wasu na cewa wani kaza, amma aka za su bugun wasu masu da su ce dan maka yake, wasu kuma za su ce dan maka bai yi ba, ko ba ka ba ne? Dama ta rayuwa na akwai wanda kana burge shi, ko wanda baka burge shi, ko ni shine abin da na sani, ko ba ka ba ne?
To Dogon Sharif, a ƙarshe yanzu me zaka ce?
To yanzu mai gida musu abin da zan ce, wannan sana'a tamu da muke, Ubangiji Allah ba mu fita lafiya, kuma kafin mu fita Ubangiji Allah ƙara ba mu ƙarfin gwiwa yi da iyayen gidanmu da kowa da sauran 'yan kallo. Allah ba mu masu taimaka mana, kuma Allah haɗa mu da masu ba mu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.